Sabon rancen dala miliyan 500 ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta samu daga Bankin Raya Afirka domin aiwatar da mataki na biyu na shirin gudanarwa kan tattalin arziki da kuma inganta makamashi. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sashen hulɗa da jama'a na bankin ya fitar a ranar Laraba ta hannun jami'insa Alexis Adele, inda bankin ya tabbatar da cewa kwamitin zartarwarsa ya amince da rancen a yayin wani taro da aka gudanar a birnin Abidjan. A cewar sanarwar, tsarin zai ta'allaka ne akan kasafin shekarar 2024 da 2025 wanda ya haɗa da inganta tsarin hanyoyi, gudanar da kuɗaɗen al'umma, ƙara ƙarfafa ɓangaren makamashi da kuma jawo masu zuba hannun jari. Shirin zai kuma jagoranci sabunta wasu muhimman abubuwa na shekarar 2026 zuwa 2030 domin daidaita alƙawurran sauyin yanayi da ake son cimmawa. Waɗanda za su amfana da tsarin sun haɗa da ma'aikatan lantarki, muhallai, tare da hukumomi irin su na tattara haraji, kula da wutar lantarki, ofishin kula da basussuka, ofishin Odita Janar da Ma'aikatar Sauyin Yanayi ta Najeriya. Adadin ayyukan da bankin ya gudanar a Najeriya ya kai 52 masu ƙimar da ta haura dala biliyan 5, inda sabon rancen da aka amince da shi ya ƙara tabbatar da goyon bayan bankin ga gyare-gyaren tattalin arzikin ƙasa. Inda sabon rancen da aka amince da shi ya ƙara tabbatar da goyon bayan bankin ga gyare-gyaren tattalin arziki, sauyi ga makamashi, tare da haɓaka tattalin arzikin ƙasa mai ɗorewa. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.